Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan an tashi lafiya mutane na, ya kuke, a gajiya, jin daɗi. So ina mai bada haƙuri duba da rashin kawo muku labarai akan lokaci. Na ɗau lokaci ban kawo muku labarai ba a cikin wannan channel ɗin namu ta Baka Hausa TV daga TikTok, YouTube, Facebook da dai sauransu. So ina baku haƙuri. Na ɗan yi tafiya ne, amma an samu wani ɗan Madrid ya ce a kwanaki na ga bidiyon sa a TikTok inda ya ce wai sabida Madrid sun ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tun wannan ranar bai ƙara gani na ba a TikTok ko Facebook ko YouTube channel. To ba haka bane abin. Na yi tafiya ne kuma ban dawo ba, kuma inda nake akwai hayaniya. Duk da dai har yanzu ban dawo ba, amma insha Allahu daga yau zan ci gaba da kawo muku labarai. Insha Allahu kamar yadda aka saba zan ci gaba da kawo muku labarai. So labarinmu na yau dai shine a game da dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A da dai kusan 80% Lionel Messi yana kan hanyarsa ta dawowa tim ɗin na Barcelona, amma yanzu kusan zamu iya cewa ya dawo 60%. Dalilin kuwa shine a Lionel Messi har yanzu Barcelona ba su tabbatar mishi da cewa zai dawo tim ɗin na Barcelona ba. To shi kuma ya fi so ya san tim ɗin da zai koma tun kafin lokaci ya fara ƙurewa. Amma kuma Barcelona ba su sanar da shi cewa lallai zai dawo ko ba zai dawo ba. Plan B na Barcelona dai idan har Lionel Messi bai dawo ba shine Bernardo Silva, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City da mai shekara 28, wato Bernardo Silva dai kamar yadda kuka ji na faɗa. Idan har Lionel Messi bai dawo tim ɗin Barcelona ba, to tabbas Barcelona za su so Bernardo Silva. Ba wai Barcelona sun fi son Lionel Messi ne akan Bernardo Silva ba, ko kuma Lionel Messi ya fi Bernardo Silva amfani ba. Akwai abubuwa guda biyu da suka duba, hakan yasa suke tunanin dawo da Lionel Messi ya fi ɗauko Bernardo Silva a halin yanzu ga tim ɗin Barcelona. Dalili na farko shine Lionel Messi zai dawo Barcelona ne free agent, wato free transfer kenan, ba tare da an biya kuɗi ba. Sannan kuma a lokacin da Barcelona suka rabu da Lionel Messi, ba a wani karrama shi yadda ya kamata ba, kuma Lionel Messi ɗan wasa ne da ya ajiye tarihi a tim ɗin Barcelona, yana da kyau a ce an yi rabuwa mai kyau. So suna so su dawo da shi idan ya gama season ɗin shi, su yi rabuwa mai kyau kamar yadda aka saba yi da sauran 'yan wasa. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma, kun ga ba za a sayi Lionel Messi ba. Shi ko Bernardo Silva idan zai dawo tim ɗin Barcelona sai fa an zuba maƙudan kuɗi kafin a sayo shi. Wannan su ne dalilai biyu da Barcelona ya sa suke so su ɗauko Lionel Messi akan Bernardo Silva. Amma idan har ba su samu Lionel Messi ba, to ya zama dole su nemi wani wanda zai maye gurbin Lionel Messi, domin ana buƙatar wani wanda yake da experience a wannan position ɗin nasu da suke bugawa, kuma wanda ya cancanci a kawo shi wannan gurin idan har babu Lionel Messi, to tabbas Bernardo Silva ne. Menene ra'ayinku game da dawowar Lionel Messi? Shin kuna ganin Lionel Messi ya dawo ko a'a a haƙura da shi kawai a ɗauko Bernardo Silva? Mu haɗu da ku a comment section. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya.